Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa daga gidan wannan talabishin mai albarka ta New Africa TV Hausawa da take zaune a babban birnin Sudan, wato Khartoum. Yau ma kamar kullum, Allah mai kowa mai komi ya ƙara haɗa mu da ku a cikin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa kamar yadda muka saba kawo muku, tare da ni Abubakar Hamza da kuma abokin aiki na
Muhammad Awal Ayub Saleh. Muke cewa da fatan an tashi lafiya kuma an wayi gari lafiya, da fatan dukkanin a inda musulmi yake yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Za mu gabatar muku da shirye-shirye a yau kamar yadda muka saba. Na farko dai za mu karɓi bayanan yanayi daga manya-manyan birane na ƙasashen Afirka.
Sannan sai shirye-shiryenmu da za su biyo baya wanda muka saba kawo muku a kowane lokaci shine shirin Daɓe da Makuba, wanda muke tattauna akan al'adu da abin da ya shafi al'adun Hausa. Sai shirinmu na ƙarshe wanda da shine za mu ja ragamar Zamun shirinmu.
Ragaman. Na'am, shine shirin Hikaya, Wanda masu bibiyan mu suna jin daɗin wannan shirin.
Hikaya. Hikaya. Masha Allah. Sannan masu kallon mu, kada ku manta za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a shafukan ku na sadarwa na sada zumunta kamar irin su Facebook, Instagram
Twitter, da kuma a Facebook insha Allah.
Da kuma YouTube.
Na'am.
Yanzu kafin mu tsunduma a cikin shiri, za mu je mu karɓi wannan saƙon mu dawo.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a wannan lokaci a cikin shirin nan namu wanda yake zuwa muku kullun safiya daga nan tashar New Africa TV Hausa da ke babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan, wanda yake zuwa muku kullun ta Allah da safiya. Mun saurari bayanin yanayi daga wasu daga cikin manya-manyan birane na ƙasashen yammacin Afirka. Yanzu za mu shiga tsundum cikin shirinmu na biyu wanda zai zo muku, wato shirin Daɓe da Makuba, amma fa bayan mun ɗan sarara za mu dawo.
Haba ‘yan uwa baƙaƙen fata, za ni ba ku bayani ɗan kaɗan ɗan kima, kamar mutum da al'adun shi to sun kama da halayen shi, kamar mutum da halayen shi to sun kama da al'adun shi. ‘Yan uwa baƙaƙen fata, za ni ba ku bayani, mu so gida daɗa kunji, kowa ya bar gida kai malam na tabbata gida ya bar shi. Guntun burodi guntun bota, za ni ba ku bayanin guntun burodi guntun bota, da ƴar wuƙa ta faranti hamma da cokali mai yatsu ba su taimako a gare ni. In sai in wanke goma in sa biyar ku a ƙwarya in ɗebi duniyar al'ada shi ne abin da ni na yi gado. Amma na tuna akwai wasu ‘ya'ya, abun mamaki, idan ka ce sannunku sai ka ji sun ce a nau da a Hausa. Abin mamaki, abin da su suka ɗauka harshen nasara shi ya fi nasu. Kaga ai sun manta tun suna ku ƙanana da harshen gida suke yin taɗi. Domin naka shi ne naka ɗan uwa, idan ka gane kayan aro abun banza ne.
Domin naka shi ne naka, ɗan uwa, idan ka gane kayan aro abun banza ne, in mai abun ya karɓi abun sato dole za ka komo naka. Kayan aro mu banda ka tashi. Kayan aro mu banda ka tashi. In kan mu yarda da wannan kayan aro abin shirme ne.
To masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun rabin lokaci, da fatan kun shakata da waƙar Dan Maraya Jos. Tabbas kayan aro abun banza ne.
Kwarai kuwa.
Saboda dole dai wata rana a maida mai shi, in dai an ce aro to kayan aro dole ne a maida mai shi. To masu kallon mu, za mu tsunduma tsunduma a cikin shirin mu na Daɓe da Makuba, wanda kwana 2 da suka wuce muna tattauna akan aure.
Kwarai.
Yau ma insha Allahu bakon namu Alhaji Labaran ya ƙara dawowa tare da mu a cikin wannan ɗaki namu domin mu ci gaba da tattauna akan wannan batu na aure. Alhaji Labaran, barka da zuwa.
Yawa, barkan ku dai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Alhaji Labaran, za mu tsunduma yanzu a cikin shirin namu. Alhaji Labaran, farko me ake nufi da lefe?
A lefe ya danganta da yanayi. Kamar mu lefe dai shine kayan da dai ka sani za ka siyo tufofi wanda Na sawa, ƙanana da manya, wanda za a kai wa mata, su ne lefe, da kuma sauran ɗan wa'ansu abubuwa, takalma
na sawa.
rasa ba.
Da irin al'adunmu na da, tun da ɗan kwali da sai a ce an sa ɗan kwali, siyari, su sarƙa, duk su ne wannan kayan an haɗa su ake kira lefe.
Da kuma kayan yari Na'am. Na'am.
Yawwa.
To Alhaji, kamar yadda muka sani cewa ku lokacin da kuka yi aure, irin aure ne na da, na dauri. Ana irin kamar yadda yanzu yake faruwa, kaga ana yin lefe na kamar ƙarya haka, mutane su je su nuna su masu kuɗi ne da sauransu haka.
Eh, to ba laifi za a yi kira ba, wani abu ne wanda suka shigo da shi, sai a kira shi a Hausa za mu iya kiransa cewar wani abu ne sabo.
Sabo.
Kuma malamai suna ta'adawa da wannan, ana kiran abin biɗa, saboda abubuwan da suke yi a matsayinsu na masu wadata. Kai da baka da wadata, in fa ka ga wannan, to tun a nan fa za ka fara razana.
Kwarai kuwa.
Sakamakon kai baka da halin yin wannan, ba kuma kada wanda ya tsaya ma wanda zai taimaka ma ka yi wannan.
Sosai kuwa.
To shi duk wannan kaya da za a tara ba fa shi ake wa ba, abu ɗaya ne fa duk gaba ɗaya.
To menene?
Ya biya sadakinta, ta zama matarsa, to an gama komai.
Ta zama mallakin shi.
Kaya guda ɗaya, guda biyu ya kawo, to ya za a yi a zauna a nan ake.
Kwarai kuwa.
To amma ka zo ka tare kayan, wannan kayayyakin da zaka ga akwati 12, sarƙoƙi ma sai an fita wata ƙasa a siyo.
Sosai sosai, ƙwarai.
Gashi nan muna da mutane masu ƙira na gargajiya, in ka ji za su iya ƙera ma sarƙa kyakkyawa, ka kawo ta a yaba.
Sosai.
A'a, ba za a kai wannan ba. Wani sai sun je ƙasar Dubai, wa'ansu Saudiya.
Sai an samu wacce ta hau jirgi kenan.
Ne har da stamp ɗinta ma za ka gani da abin nan ɗinta.
Wanda da kuɗin wannan jirgin da za a yi da kuɗin sarƙar ya ishi wani ya zo ya yi aure a gida idan yana ɗan rihin asiri.
A ba aure, wannan kuɗin jirgi da za a je a dawo, mutum biyar za su yi wa aure cikin kwanciyar hankali, kuma Allah ya bada albarka a
Kwarai kuwa.
Na'am, shine albarka da ake.
To wannan lefe da ake tarawa ake yi, magana ta gaskiya, wannan kuma abu ne wanda malamai za su tashi su faɗakar.
Sai magana, ƙwarai kuwa.
Saboda na farko, saboda yanayin zamani, duk fa yadda aka kawo wannan lefen a unguwa, to so ake fa duk wanda zai shigo ya kawo irin wannan.
Kwarai kuwa.
To Allah ai bai yi mutum ya zama ɗaya ba.
Kwarai.
Su mata, me yasa yanzu ake ta samun ƙalubale a game da neman ma? Dama wannan kayan, a to me sana'arsa?
Na'am.
An fara duba me sana'a ka, kaga tun anan aiki ya fara ɓaci.
Sosai kuwa, sai ka ji an ce ba za
A ina ya gina gida?
Na'am.
Ina za ku zauna? To shi kuma namijin in yana so wani, wallahi zai saka kansa cikin matsala, Me matsalar da zai saka kansa? Cin bashi.
Eh, ƙwarai akwai wannan.
Domin ya ga yayi bajintan nan. An kawo ka ango, ba irin da ba, ango yana kwanaki bai fita ba.
Eh.
To an kawo ka ango yanzu, tun da dai da wayoyin nan, sai dai ka rufe wayar.
Na.
Wani ka ce mai bayan kwana 3 da yin biki
Aure, eh.
Za a ba
da aure za a biya, wani bayan da sati ɗaya, wani da wata ɗaya.
Za a biya shi bashinsa.
To wallahi har inda rabo Allah ya ba da rabo, har a haifi yaro ko yarinya baka gama biya ba.
Ba a gama biyan bashi, inna lillahi wa inna, kaga an shiga matsala.
To an shiga matsala ko ba a shiga ba?
Sosai ma, babbar.
Ya za ka fara tunanin in na samu zuri'a, karatu da sauransu da tarbiyya. Kana abu uku ne zai kasance a kanka: gidanka, inda za ka tafi nema, da kuma bashin da yake kan.
Mm. Ƙwarai sosai.
To kaga an shiga wani yanayi.
Na'am.
To
Kuma Alhaji Labaran, ni ganin ke shi aure kan shi cokan bai dogara akan shi ainihin lefe ba, tunda shi mijin ko kuma gidan su mijin ko sun yi lefe ko ba su lefe ba, shi mijin ya san dai cewa haƙƙin tufatar da wannan mata yana kan shi, kaga zai ƙoƙari ya kiyaye mata haƙƙinta.
Lefe ba.
To lefe me shi a aure ne?
Ba a cikin rukunin.
Baya cikin rukunan aure.
Ƙwarai kuwa.
To kawai mu yaɓin bajinta ce.
Na'am.
Bajinta na.
Kana so ka ga ka ɗan kyautata, tunda dai an san an kama ita za ka barta ta fita ne babu tufa a jikinta.
Mm. Ba zai yiwu ba ƙwarai.
Duk yadda za ka yi za ka je ka yi.
Sosai kuwa.
To an zo an tara kayan wani duk tsimmo, wallahi haƙƙon ma mutum ya samu maƙotansa marasa shi ya taimake su da
Ya taimaka musu.
Wani ma lokaci sai kaga kamar wa'annan kayan lefen za a dinga sa har ƙarshen rayuwa, yanayin da za a ga a haɗo wannan a kamo wannan a haɗo wannan.
abin da za su ci. To wallahi zara albarkar abubuwan ake. Kuma za ka ga mafi yawa yanzu kamar akwai mutanen da yake sun sani malamai ne, amma za ka ga an kawo wannan abin gidansu ba za su fito su kalubalanci wannan ba.
Mhm. Mm. Ba za su, sai su ce harkan mata ce ba ruwansu su.
Harkar mata ce.
A'a, babu dalili. In ka zira wa mace ka ce harkan mata ce, al'amari ya ɓaci.
Na'am.
Tabbas.
To kullum a kaikaice zai ta tafiya, kuma zai tafi a kaikaice.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Ice tun yana ɗanye kake tankwara shi, to zai kai matsayin da baka isa ka iya tankwara shi ba.
Sosai kuwa. Na'am.
Gaskiya ne.
To yanzu misali a kasan ana fuskantar ƙalubale a zamaninnika mabambanta.
Na'am,
To a lokacin da ku kuka yi aure can da kenan, a wane irin ƙalubale kuka fuskanta wajen irin lefen nan da sauransu?
na'am. Wallahi al'adu na gida da kuma na Hausawan kamar da suke a nan muna da bambanci.
Mm. Eh. Na'am.
A lokacin da na yi aure ni, uban yarinya ya yi kirana,
Mm. Na'am.
Na.
kakka matsawa kanka, abin da wane sai ka yi, abin da Allah ya hore ma.
Mm. Na'am.
Shi ne.
Kuma irin tufofinsu ɗin nan komai da ka sani uku uku na siya, wani abun ma ban iya na siye shi ba.
Eh. Ya sa. Shi bai bi a ta mata ba kenan ya ce wai mata ne za su
Ta mata da na kawo wa, duk da ko ina za ka samu matan da za su kai, na kawo sai suka ce kai kai kai. Sai na ce ku kai haka. Ya za ka ce a kai haka? Na ce ai babanta shi ya ce a kai haka.
su tunaninsu za a ce yayi kaɗan.
Na. Za a ce
Da suka ɗauka suka je suka kai a cikin gidan, ba wacce ta iya buɗe baki wannan ya kaɗan wannan a'a.
Mm.
Ya riga ya kashe wannan matsala tun kafin abin ya zo.
Magana tana ƙwarai. Mm.
ya iya gidan shi kenan.
Alhamdulillah, kuma gashi an yi an samu albarka zuri'a, kuma ana zaune lafiya.
Mm. Dama albarka ƙwarai ake nema.
Kuma ban taɓa kai in ce yau ta yi min laifi ba, ko ta kai wani ƙarata wane ya min
Ya salam.
Cewa a yi
laifi.
Mm.
To kaga shine babban nasara aure.
Babban nasara ke.
To wancan kuma da ake yi, za ka ga an kashe kuɗi, ya ɗauke ta ya kai ta wani gida. To ƙarshe ma zamanin nan da ya zo za ka ga har da soke-soken wuƙa tsakaninsa da ita.
Ƙwarai sosai ko gashi nan
Kuma duk da an yi lefen da ake so.
Tunda muna gani gashi nan ana ta wannan harkokin sadar wannan muna gani a ji an ce macen ta soka miji wuƙa ta yi waye.
ƙwarai ƙwarai yana faruwa. Mm. Ƙwarai ƙwarai.
To in ka ɗauko abin dama albarka abin tun daga wannan matakin an gama lalata abin.
Mm. Tiran gini tiran zane kenan ji Bahaushe.
Yawwa, to ya za a yi ta zo ta yi ma biyayya?
Ba zai yi ba.
To ita shi ko zaman aure menene? Biyayya.
Sosai.
Kai Allah ya sa kai ne namiji kuma kai ne gaba da ita, to dole ta bi ka.
Mm. Ƙwarai ko.
To yanzu a zamanin nan saboda a ni ubana wani ne sai da aka yi kaza aka yi kaza, in kun zo gidan maimakon kai za ka juya ta, to ita take ƙoƙarin ita za ta ringa juya ka.
Eh. Juya ka ƙwarai sosai.
Tana baka oda, yi min kaza, a siyo min kaza, ba na son kaza.
Yi min. Mm.
To tun daga ginshikin wa'annan karikicen da ake tattarawa a nan a matsayinmu na musulmi, a nan aka cire albarka abu.
Duk su ne suka. Na'am.
To da za a yi yanzu irin malamai suna dai ƙoƙari, ka san kira dole kana yin sa ƙarawa za ka yi.
Mm. Sosai kuwa.
A yanda ake yawan Auren nan kuma alhamdulillah muna da samari, muna da 'yan mata, ga wa'anda aka saki nan zaura da sauransu. To kiran in ya kai ga kunnen iyaye mata, matsalan ba a cika samo ta daga iyaye maza ba.
Kwarai kuwa.
Iyaye mata, saboda ita uwa ita take zama da yarta, duk sanda take maka, duk sanda take ma, in aka kawo 'ya'yan makota irin wannan, akwai makotan aka kawo wata irin wannan kayan, to abinda za ta fara magana akai uwar, to wance kin ga kin fi wance diri, kin fi ta kyan fasali,
Na'am.
Sosai, sosai, ƙwarai kuwa.
ki duba wannan mutumin fa in ba zai iya kawo abin da ya fi na wancan ba, ba za ma a ce irinsa ba, wanda ya fi wancan.
Irinsa wanda
To gaskiya, to tun anan yau da gobe, yau da gobe za ta yi ta bata wata lakca, za uban fa bai sani ba.
Allah sarki.
To anan har kaga ta kai matsayin da aka zare mata sanda take ma. Za ta kai lokacin da za ka je ka ce a kira ma wanci, sai a ce baya na.
In ta ga mai ƙaramin ƙarfi ne kenan.
Yawwa, mai ƙaramin. To ai dama yanzu auren yanzu ba wai addinin ka ake bincike ba ko nasabarka, me ka zo da shi.
To.
Me ka zo da shi, shi yasa abin zaka ga babu albarka.
Eh, ƙwarai.
Ai na farko a duba ma mutumin nan, a an je unguwa wannan nan da mutane yake sallah, yana zuwa abin da za a fara don a tabbatar matsayinka na musulmi, a wannan na wallahi duk sanda aka yi kiran sallah tare ake sallah da shi.
Na'am.
Kwarai.
Kuma in ya fita wajen neman sa ga inda yake sana'arsa ga sannan ai dan wane ne jikan wane. Yanzu duk wallahi ba a binciken wannan. In ne kai in dai kuɗin nan suna ka zo da dan ƙarerriyar mota, kuɗi suna cikin boot, sana'ar da kake ba ita ake tambaya ba.
Ya salam.
Me za ka kawo?
Kwarai.
To kaga kenan an shiga wani yanayi, sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi
Ta bakin
Kwarai, sosai.
raji'un.
Wancan mutumin idan sun ganka da mota har hotuna suke kai ma da jibi ɗin mai kwari.
Yawwa, to an matsala yanzu abubuwan da za ka gani ga samarin nan suna da yawa suna son auren, amma abubuwa da yawa ya tsorata su.
Sosai.
Kuma duk inda yanzu a ƙasar Hausa ka je ka samu saurayi guda 30 wanda suka gama makaranta ko kuma wanda dai suke harkar neman, yanzu za ka ga mutum ya kai shekara 30. A da ne in mutum kai wani haye 30 bai aure ba, yanzu ya zama ado.
Ya zama ado.
Ba a magana.
Ya salam.
Za ka same su da yawa. Wallahi yana da ƙaramar sana'ar da zai iya ciyar da matar ya riƙe, amma in ya zo ya shiga wannan yar da tasa, Allah ba zai ƙara yin ta ba.
Na'am.
Sai kaga ana bin sa bashi.
Na'am. To yanzu kamar a ban so in katse numfashinka ba, akwai a da zaka ga misali a yanzu ana yin irin biki na kafin aure, kafin ɗaurin aure, sannan bayan ɗaurin aure shi ma kaga an biyo shi da biki kafin aka yi amarya. A da an sami irin waɗannan ko kuma abubuwa da suke makamantan haka?
To, Bara in gaya ma, in za a dawo a koma irin biki na da, mu a tashin mu muna ƙanana, da an samu albarka abu.
Na'am.
Yanzu fa kai da halinka ne.
Kwarai kuwa.
A da fa har ka shiga ɗakin ka kai wata 3 kana cin abin da aka tara ma na yan uwa da abokan arzika.
Magara.
Bar maganar gara, tun da aka ce za a je menene, tun Larabar kamu ta amarya an sa ta a lalle. Ka san da mu da yake mutanen cikin birni, duk ranar Laraba za ka ga 'yan mata sun je kasuwar Kurmi an sai 'yan kofuna, 'yan karikita, wannan dan abin da kake ba ta su take siyowa. Har kallo muke tafiya, za ka ga 'yan mata daga unguwa unguwa, kowace ta dan riko, ta riko ledar ta ko ta riko dan abin ta tayo siyayya, tana tanadi.
Ana Kwarai.
To in aka ce an yi wannan kamun amarya an sa ta alalle, akwai kamun ango.
Na'am.
Za a je a ɗaya tsaya a ɗan wani fili kamar mu eriyoyin ma nan Ƙofar Sunusa ake zuwa a tsaya, sai abokai a taho, sai a je da ango. To an yi kamun ango. To tun daga wannan biki ya tashi, tun daga wannan lokacin zaka ga baya iya fidda silai 5 ɗinsa. Taimako ne. Akwai wani abu babba da yake taimakawa ango da ranar mafi yawa zaka ga an fi ɗaura auren Alhamis a da. Ka fahimta?
Eh, sabanin yanzu da yake yana da alaƙa da ma'aikatan gwamnati.
Yawwa, Lahadi, Asabar da aiki za a yi da sauransu. Amma a da akwai ma'aikatan, amma mafi yawa Alhamis. To ana yin wani abu ajo, ina jin ba ku taso kun same shi ba.
Na tara kuɗi kenan.
A ai ajan nan in aka ce za a yi yaran unguwa ma gidan wane da kujeru za a je a fito da su, gidan wane da kujeru, fili ne. Abokan ango za su yi ɗinki iri ɗaya, a sai ga kujerar ango ga ta babban aboki.
Ya salam.
Ca nake shi ajo?
Dangin amarya su zo su tare daga gefe, dangin ango daga gefe, ga maroƙa. Sai ka fidda lokacin ai ana kiran, in ka fidda 400 sai a ce A ɗaga fa sai an yi shela, wane ɗan uwan amarya, wane wane, sai an faɗi nasaba ka, sai an wannan maroƙin ya ba da jaka 2 a zuba a jihun ango, ni kuma ya ba ni sile 5 ko ya ba ni ₦1 tawa.
To lokacin can da kenan.
Da kenan. Sai a zo a buɗe babbar riga, haka zai tashi da kuɗi.
A cikin babbar rigarsa.
Wani ma sai an kife kowa, dangin amarya da dangin ango, kawai kowa bajinta yake so yayi.
Ya salam.
To wannan kuɗin fa ba na wani ba ne, nasa ne. Sannan an dab da magarba, an yi kusan kiran sallah, dama an sa fitulu da kwaikwaye. To sannan za a naɗa kuɗin nan sai a tafi. Akwai inda za a zauna, inda dai ake ɗan shirye-shirye. Ranar kuma za a kai ango. To za a shirya kuɗin, a shirya, a shirya, a shirya, sai a zo, saboda kawo masa abinsa za a iya tada kai da su.
Ya salam.
Duk inda ya wani motsi, to kaga in an samu kwana 40 ma ba a fita ba, ba a cikin tashin hankali.
Kwarai ƙwarai, zai ringa amfani da wannan kuɗin.
Sannan kuma akwai abin da na ga yanzu kamar ko an daina ko ana yi, ban sani ba, a ƙasar Hausa.
Mm.
Wannan yanayi in rana Asabar an wayi gari Asabar, ran Lahadi za a tafi wannan kewayen na gaida uwarta da yan uwan uwa.
Eh.
Za a faɗa muku gidaje masu mahimmanci.
Mhm. Dan da za a je gaggaishe su.
Eh, za ku ce zai a ce tasani.
To tasani.
Ka gane?
Na'am.
To shine wannan ake yin sarar Lahadi. Za a haɗu kamar mutum 15, wani ma har 20.
Na'am.
Farko za a fara zuwa, ko kuma za ku sayi goro.
Na'am.
Goron nan sai a ɗan ƙulla shi ko da alewa ko goron zalla haka.
Eh. Na'am.
In kuka je gidan aka gaida uwar, in uwar tana da kishiyoyi haka za su fito ku zauna a soro, a kawo shimfiɗu ku zauna.
Eh.
Sai a zo ina an ai a nan ne za ka ji yan uwan amarya, yayyanta, waye. In kuka gaishe da su sai ku ɗau wannan goron sai a baya.
Mhm. Sai a ba su.
Su kuma kuɗi suke bayarwa.
Na'am. To
Na'am.
Sai a ce inda kanan kuma sai a duba ƙannan uwa mafi kusanci.
masha Allah. Eh.
In ba ƙannan uwa ba, gidajen da suke mafi mahimmanci, aƙalla wa'ansu su ba ku gida 10, sai a haɗa ku da yaro.
Eh.
In a mota kuke shi zai dinga raka ku.
To ya ringa raka ku.
Shi na'am.
Na'am.
To sai kun yi wannan kewayen.
Mm.
Can kuma gidan amarya fa ana nan ana shirya muku abinci. In kun yi wannan kewayen kun dawo, duk inda kuka je sai kun ba da wannan goron, kuma sai an ba ku insaniyan nan za a bayar, sai a aje.
Na'am. Eh.
To in kun je kun dawo kun gama kewaye, in sun ce gida kaza kaza, unguwa kaza, ku iya roƙa, wallahi saboda lokaci a ban mu dai gida, sai a duba masu mahimmanci
Na'am.
Eh.
sai ku je dan su ma'arifa da kai, su gane
Na'am.
Na'am, su san wannan angon
kawaye angon.
Na'am. Na'am.
ne ƙwarai kuwa.
Har da maza ma wansu, a ina sirikin namu, ai gashi na.
Ya salam.
Kaga gobe in kun haɗa wani waje ya san
A hanya.
An san
waye kai.
Na'am.
ƙwarai ƙwarai.
Na'am.
To yanzu ma duk irin wannan abun, kaga wannan abu ne mai kyau.
Ƙwarai sosai ma kuwa sosai.
Saɓani zai iya zuwa baka san waye ba ko kai turje da sauransu.
Sosai.
A to ai na gane shi wannan, ai mijin wance ne.
Sosai.
To tun agun za ka ga jikinka ya sanyi.
Eh.
In kana da wani mataki ma da kake so ka ɗauka sai ka ga ba zai.
Sai ka fasa.
To duk irin wannan al'adun da aka ajiye mana su, magana ta gaskiya kamar cutarwa ce.
Ƙwarai kuwa. Mm. Sosai.
An shigo mana da wasu al'adu da yanzu suke ɓata mana abubuwa da sauransu, kuma babu albarka a ciki.
Mm. Ba albarka ƙwarai.
Sakamakon da waye zai ce ma an tafi wani biki, wani aje a kama hall a taru a yi lemuka, duk asara ce, duk asara ce.
A yi ranar ranar waye ranar waye.
Kaga in aka kai ta ranar juma'an nan ba inda za ta ƙara fita. To amma yanzu an ɗaura ma, kafin a ɗaura aure an je ana ta kaga yana ta kama jikin wa ya sa shi, wa ya ce ai haka.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Eh, an je ana hotuna, an tara mutane, an eba albarka abu tun fa kafin a ɗaura aure.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
To kai da ka isa ma ka ga fuskar ta?
Tafa. Ba a ganin ta ma kenan.
Ina ai ya rage wata ɗaya ma kai ba kai ba ita kuma.
Balle ma fito wasu hotuna na.
To.
Ita kunya take kullum a cikin kuka take.
Ya salam.
Amma yanzu yan mata idan ta kiru-kiru za ka ringa ganin tana kallon ka yanzu, tana kallon uwa. Da kuwa nasihan nan da za kowa ya shigo babba ya tana ina, tana ɗakin wance, wallahi an sa ta kamar kurkuku.
Mm. Zai mata nasiha. Ya salam.
Komai kusan a nan za ta yi.
Allah sarki.
Ya salam.
Abinci sai dai aka masu shiga kawai za a ware mata biyu ko uku su ne masu kai kawo. Duk babba da ta shigo nasiha ce.
Na'am.
Ya salam.
Duk babba da ta shigo nasiha ce. To tun yanzu ita amaryar taka an gama shirya ta, an yi wani waje da ita, wa zai mata nasiha? Wani shaidan ne aka kai shi zai tai mata kiɗa aka.
Babu. Ƙwarai kuwa.
Ya cire wani sha'awar abubuwa da sauransu. Duk da yanzu al'adunmu na ƙauye suna da daɗi.
Mm.
Na'am.
Da amma birni da ƙauye al'ada ɗaya ce.
Na'am.
Na'am.
Sai ɗan saɓanin wasu abubuwa. Har yanzu ƙauyuka za ka ga akwai sauran mutunci, an riƙe al'adar.
Mm.
Sakamakon mu yanzu baka ga yadda ake ta buɗe wajen Taruka ba na aure da sauransu.
Ƙwarai kuwa, na aure ƙwarai sosai.
To a wannan tarukan in 'yan matan suka tafi da samarin, ɓannar da ake yi Allah kaɗai ya san adadin.
Ya Subhanallah.
Sosai.
Kaga a da akwai ɓanna, amma akwai tsoro. Sakamakon yanzu ɓannan ma babu ita da yawa, sai in aka ji ta abin mamaki ne.
Na'am.
Sakamakon yanzu jin ta kake gata nan ne kawai.
Ta zama ruwan dare.
Abu ya zama kawai mutane an ɓata abubuwa. To zuri'a ya za a yi ta taso a samu albarka?
Ba zai yi ba, ƙwarai kuwa.
Yaya za a yi?
Sosai.
Tabbas.
To za ka samu ita yanzu su yanzu 'yan matan, na farko akwai har yanzu yaran da suke da iyaye masu mutunci wanda suke fatan Allah ya kawo wa 'yata nagari.
Kawai.
Kuma wallahi ba za su matsa ma ba. Kuma za ka ga wajen kamar zai tsorata ka saboda suna da abin shi da sauransu.
Eh, maybe masu kuɗi ne Na'am.
Wallahi to rashin sani. Za kai kan in jefa a matsa mun ba zan iya ka. To sai ka shiga din sai ka ga mutane ne masu tausayi, kuma za su taimake ka ne su taimaki 'yarsu.
Ashe ba haka bane. Na'am, to yanzu a kusan ƙarshen ƙarshe, a wane irin kira za ka yi wa iyaye saboda irin waɗannan abubuwan su daina faruwa na barin al'ada da kuma matsantawa wajen yin aure da kuma irin tarukan nan da ake yi na kafin aure waɗanda suke jawo du albarka auren ta tafi?
To alhamdulillah, a wannan ma mun zo nukta mai kyau. Magana da kan maza za mu fara magana, iyaye maza su saka lura kuma su saka cewar 'yata duk wanda Allah ya kawo mata mutumin kirki zan iya aura masa ita ba tare da na yi ɗawainiyar da ake in ma ta zama gari wane sai yayi wane ba tare da yayi ba.
Kwarai kuwa.
Duk wanda ya zo neman 'yarka har ya aiko kai kiransa kai da shi babu shamaki, to ɗana ne fa kai, kaga ana kaza ana kaza ana kaza, ban yadda ka kawo min gidana ba. Ka ji abin da Allah ya hore yar tufan nan adadi kaza da adadi kaza, iya ƙoƙarin ka, in ba ta kai ba kakka matsawa kanka, kakka ci bashi ka kawo. Ni kuma nema alƙawarin in aka kawo wannan kaya na fi ƙarfin gidana, ba wata mace da ta isa ta iya daga baki a yi magana a kai. To kaga a nan An samu bagirawun.
Ya yi wa tafka hanci. Kwarai kuwa.
Sai ya shiga wajen uwar, to ‘yata ce dai, ni ne mata kaza, ni ne mata kaza, ni ne mata kaza. Mijin nan abin da ya kawo, in atamfa guda ɗaya ya kawo, ya sako a leda ya kawo kan jikin buɗe baki. In ko kika buɗe baki ko wata ta zo nan a 'yan uwanki ta buɗe baki, to ga matakin da zan ɗauka. To shikenan an kashe wannan wuta.
Kwarai kuwa.
To amma uwa fa ita take cewa habawa ne, mun sha wahalar yarinyar, mun yi kaza, mun yi kaza, ke a haka aka auro ki aka kawo ki?
To abin da ba a tunawa ma kenan, ƙwarai kuwa.
Haka aka kawo ki dan kin haifi ki sa mata wani buri. To ba shi yasa fasadi yayi yawa ba?
Sosai.
Ake cikin wani yanayi yanzu da za a sauƙaƙa abubuwan da yawa, wallahi samarin duk da ake da su, wani ya gama karatun amma ya samu 'yar sana'a, babu aikin amma ya samu sana'a da zai iya auren, zai iya riƙe kansa.
Kwarai kuwa.
In ma ba shi da matsuguni zai iya biyan haya a ciki har Allah ya kawo yadda za a yi. To sai ka duba na baya ya aka yi suka zama haka, da haka ake, ko kuma yanzu samarin su ma sun lalace sun zama wasu lalatattu, sai na sai gida a kaza, sai na gina kaza, to sata za ka je kai?
Ina.
Wannan burin da yake ci wallahi sai shekara 60 bai samu ba.
Sosai kuwa.
Me sana'ar sami, me yake yi? Ba zai duba matsayin niyya iyayena suka taso, a'a na yi rayuwa da kakannina, na samu kakannina a wani irin ɗakuna suka rayu, iyayenmu a wani irin ɗakuna suka rayu har aka haife su, mu ma aka zo aka haife mu.
Ƙwarai kuwa.
Mutum ba zai dinga waiwayen baya ba, ya dinga waiwayen gaba.
Sosai, ƙwarai kuwa.
Wani babban attajirin in ka je a cikin ɗakin da aka haife shi, in ka je sai kai mamaki.
Sosai.
Arzikin nawaye?
Na Allah.
Na Allah ne.
Allah ne yake bayarwa.
Ƙwarai,
To don haka in mun cire wa'annan abubuwan, wallahi mun zauna lafiya. Kuma ina kira ga malamanmu, suna ƙoƙari amma su ci gaba da ƙoƙari, kuma a faɗaɗa tunasarwar birni da ƙauye. Duk kutubar juma'a malamin da yake hawa mumbari ya dace a sati, a cikin wata ya tsokaci ko so ɗaya ko so biyu a kutubarsa akan wa'annan abubuwa.
Ƙwarai kuwa.
To sai a ƙalubalanci abin ta sama ta ƙasa, sai a yi mai rubdugu, sai a kashe ƙarfin abin, sai ka ga mun zauna lafiya.
Sai ya zama Kwarai kuwa.
Saboda malamai su za su ba da gudunmawa fiye da kowa, saboda kiran sautinsu yana da Nisa sosai. Sakamakon kai sautinka da kuma ku ɓangarorin ku wannan da kuke kawo mutane ake zama ana tattaunawa akan al'amuran, shi kansa sauti ne mai nisa.
tattaunawa akan irin waɗannan matsaloli.
Wani zaka ji wannan in ya tsaya ya kalli wannan shiri naku, zai tabbatar da a to ai ni da ina burin kaza, na haƙura da burin kaza.
Yanzu na rage.
To kaga an samu shirya ta nan.
An samu shirya, ƙwarai.
Kuma an taimaka. Dama ala kulli halin harkar sadarwa, harkar Wannan ai faɗakarwa ce, nishaɗantarwa da sai sauransu.
Dama a gyara ne. Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
Yawwa, kuma zai zama wa wani wa'azi.
Sosai.
Wani inda ake faɗakarwa bai zai je ba, amma yana gida a gaban talabishin ɗinsa yana kallo, to wallahi sai kaga ya samu nutsuwa kuma ya cire wannan burin.
Sai ya ga an kawo mai. Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
To muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ganar da wa'anda ba su gane ba, wanda suka gane ɗin su kuma su ci gaba da ganar da wa'anda za su faɗakar da su, domin Allah ya ba mu nasarori, 'yan matan da samarin duk su tafi ya kasance wa'annan suna tafiya ana wannan.
Ana samu. Ƙwarai.
Da budurwa ba ta kwantai fa, ban san yanzu ba, na ga dai abin halawar kayi dariya.
To Allah saka da alheri.
Alhamdulillah kuwa.
Yanzu ma ai ba su cika yi ba.
Eh?
Yanzu ma ba su cika yi ba.
A'a, suna yi.
Gaskiya suna yi. Sai dai
Yi ma ake yi taya ake kwantan, ba farin jini ne ba ta da shi ba. Tana da farin jini, ka gani ka taya, wancan ma ya taya, to amma duba ka take me ka zo da shi.
Kwarai kuwa.
Saboda ta tashi da wannan burin, to tun a gida ba a cire mata ba. Tunda mu yanzu alhamdulillah mun tashi mun ga sanda ake haɗa kayan lefe a kai a fanteka. Fanteka, wallahi mun tashi mun ga sanda ake kaiwa a fanteka, ana kaiwa a kumbo.
Da su kwanta
To fa.
Ka fahimta? Kaiwa a kumbo. Kuma wannan auren da aka yi ana ganin ba wayewa da ƙarancin ilimi, wallahi shi ya zauna lafiya.
Kwarai kuwa.
Kuma aka samu albarka saboda da wace mace ce za ta je ta ɗau kafa ta tafi ta je, wallahi abun kunya ne ki je ki karan miji gida.
Ya salam.
To amma yanzu ba karan miji ba, ko wata ake tafiya a tsaya.
To Allah saka alheri.
Na je da wani mawdu'i, yan Hizba suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma su ci gaba da ƙoƙari, suna ƙoƙarin warwarar da al'amura na aure.
Amin.
Wannan zuwan da na yi gida, na je akwai wata kadiya haka da na je na ga irin matsalolin da suke karɓa. Mazan wani abin kaga mazan su suke da laifi, wani abin kaga matan su suke da laifi, suna ƙoƙarin sasantawa da kuma tursasawa wanda ake ganin ya yi laifin a matsa masa domin a zauna lafiya, ya buƙatar da ake nema ya biya, ko da ba an samu a cikin 100 an samu rabi abin da ake nema zaka to irin wannan sulhun yana da daɗi. To Allah subhanahu wa ta'ala mu a wani lokaci.
Allah saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Da fatan a masu kallon mu da sauraron mu duk inda kuke kun faɗaka kuma kun ji da abin da Alhaji Labaran ya zo mana da shi a yau, kuma ya yi wannan shine ya yi har muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Daɓe da Makuba. Da fatan an fa'idanta sosai da sosai. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa a sauƙaƙa aure kuma Labakar.
Da iyaye za su janye lefe su riƙa duba ga ɗabi'u da tarbiyya, da abin ya zama sosai yadda ake so.
Kwarai kuwa.
Gaskiya ne, to alhamdulillah.
To Allah ya saka muku da alheri, sannan dukkanin waɗanda suka yi ƙoƙari suka sada musu ma Allah ya saka musu da alheri. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Daɓe da Makuba. Ku kasance da mu bayan mun ɗan shakata, za mu dawo domin mu ji menene a gaba kashi na biyu.
Ranar bikin kunyama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa, bai cutuwa ga 'yar kowa, mata a watsa nerori.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori.
Ayye
Da hanya mata a taru alika nairori, ranar biki da ba sake, yau ne bikin da ba sake.
Ranar yayi bikin kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa bai ci tuwa ga ƴar kowa mata a bada nairori. A dinga liƙi fa 'yan uwa domin biki sai da shan ruwa, jiki a dole ya motsuwa, a nuna buɗi na rayuwa, mata ku taka ba makawa, a dinga yi ban da faɗuwa.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori. A dole ni ma in gangaro, ina da hujjar na tattaro, yan baituka za ni kirkiro, don mu yi murna da ba'aro, mata ku sanyo a warwaro, su dinga ƙarar su warwaro.
Ranar yayi bikin kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa bai ci tuwa ga ƴar kowa mata a bada nairori. Nakan yi waƙa salo-salo, kiran waya sai hello-hello, gini fa sai an saka bulo, ga ɗan adam na ta bulbulo, waƙar magada salo-salo, zan rera waƙa na ƙalƙalo.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori. Masoyi ka zan faran-faran, ni mako na zan faran-faran, abinci kullum a tangaram, komai ka ce baya gagaram, masoyi kai ne nake kiran, masoyi kai ne nake jiran.
Ranar yayi bikin kunama karanta bai harbuwa ga ɗan kowa bai ci tuwa ga ƴar kowa mata a bada nairori. Ranar biki ba farau-farau, kori fa sai kori ya fito, a gaisuwa lafiya kalau, ana nufin ai sumul kalau, aure azam lafiya kalau, da arziki lafiya kalau.
Leshi gami da shadda mata ku sanya ku ba da nairori, aure ake na kairori ba ma biɗa na sharrori. Aure a zauna da lafiya, sukar a ce za a yi rabiya, musu a daina da tankiya, ki dinga wanka da kwalliya, komai ya ce ka riƙi zamkiya, Allah ya sa ku yi da daɗiya.
To masu kallon mu, barkan mu da dawowa a cikin wannan studio namu, da fatan kun ji daɗin wannan hutun rabin lokaci da muka je kuma kun shakata da wannan waƙa. Malam Awal, ni ma dai ranar biki a sanyo shadda da listoshi a zo a hatsa nerori.
Ka ce kar a zo ba naira kenan.
Yawwa, a zo da shadda da listoshi a watsan nerori.
Na'am.
To masu sauraron mu, masu kallon mu a ko ina kuke, yanzu za mu shiga a cikin shirin mu na gaba na ƙarshe, wato shirin hikaya. Shirin hikaya ne shiri ne da yake kawo muku labarai na al'ajabi. Wasu labaran an yi su da gaske, wasu kuma labaran an yi su ne don nishaɗi.
Sai ku kasance tare da mu.
Na'am, labarai ne saboda nishaɗantarwa da faɗakarwa da kuma ilmantarwa.
Na'am.
Amma fa ba don cin mutuncin wani ko cin mutuncin.
Na'am, ba don cin fuska ba. In buɗe ma ko Malam Awal?
To, buɗe mu ji.
To Malam Awal, labarin na na farko, ko kuma in ce masu kallon mu, labarin na na farko shine labarin Shehu. Tatsuniyar gizo dai ba ta wuce ƙoƙi.
Na'am.
Shehu wata rana ya wayi gari a gidan shi ba su da abin da za su ci, to makwacin shi kuma na da arziki.
Na'am.
Sai wata hikima ya dabara, sai ya ce ga matai, zan ɗauko buzun da nake sallah in kulle gida in dingi bugun buzun, ke kuma kina ihu. Sai ki je daidai bakin ƙofa, makwatan nan namu za su zo cetonki.
Na'am.
Suna buɗewa ki wuf ki haɗa cikin gidansu, kada ki fito sai kin ci abinci.
Ya sana.
Haka kawai aka yi, yi ta bugun buzun nan tana ta ihu. Lokacin da makwata suka fito, suna buɗewa ta shiga gidan da gudu. Shehu na amikota tana ana a mai gidan na wani kai haƙuri wallahi kaza kaza.
Na'am.
Ta shige ta zaman ta. Shehu ya bari can wajen mangariba ta irin an gama abincin dare ko kuma an kusa gama su a kaɗan, sai ya sallama da mai gidan, ya ce to na zo in ce da uwar gida ne.
Na'am.
Mai gidan ya ce a ai yanzu an kusa gama abinci ko ma an gama, ka bari in ta ci abinci sai ku tafi. Ce to shikenan. Har zai je sai mai gidan ya ce a kai ma ka shigo mu ci abinci. Daman mai neman kuka bari an tsunkule shi.
Sosai ko ya samu abin da yake buƙata.
Na Shehu ya shiga ya zanna. Lokacin da aka kawo abinci, aka kawo ma Shehu abinci su ma su ci. To a gaban Shehu sai aka yi rashin sa'a, naman da ke gaban shi yawanci duk ƙashi ne, naman da ke gaban mai gidan kuma yawanci duk tsoka ne.
To fa.
Kawai Shehu sai ya dabara, Shehu sai ya kama kwaran abincin na ya wurga shi haka, sai kashin ya koma gaban mai gidan, tsoka ta dawo gaban shi. Sai ce mai gidan, ai ba dan Allah ya kawo ku da wuri ba, kaga yadda na wurga kwanan abincin nan haka zan wurga matan nan.
Ya sana.
Mai gida bai lura ba an yi dabara.
Bai san Shehu ya mai aikin dabara ba.
Sosai. Kaga
To kaga wannan za mu fa'idantu da shi ta waje kala-kala.
Sosai.
Na farko za ga karamci irin na ɗan Bahaushe.
Na'am.
Kawai daga an samu saɓani mata da miji, ka ce matarka ta jawo matar gida har a bata abinci ta samu guri ta huta, sannan kuma ya zo ya sasanta tsakaninsu.
Kaga duk ba a jojen alkali ba, ba a
Kaga baya buƙatar sai an je kotu ko sai an je gurin wani alkali ko sai an je gidan iyayenta ko gidan iyayensa. Wannan karamci kenan na Bahaushe.
Kaga akwai karrama, sabanin yanzu ma wani bakunta zaka je yana Allah Allah ka te kafin a ɗaura abinci.
Wallahi kafin abinci ya sauka ya ringa Allah Allah ka tafi, ko kuma ga an yi ƙasa da abin dafa abincin saboda kai da huda wuri.
Na'am, dan kada ya Zaka ce wani da ka je an gama ya kusa wa a wallahi wancan an kusa gama abincin nan, eh wallahi so haka da iccen ne bai ci sosai.
Eh, ƙwarai kuwa. To a ni ma bari in dan gutsira ma dan labari na kaɗan.
Shawala.
A kasan kamar yadda Bahaushe yake da wata al'ada ta karatun allo sosai da sosai.
Na'am.
To akwai wani mutumi, irin ɗaliban makarantar allo ne haka na malami. Kawai sai ya ji abokinsa yana cewa shi fa yana so a yi wa budurwar da yake so a asiri ko a yi mata dabara dai ta so shi, saboda yanzu ita ta ƙi son shi.
So shi, na'am. Na'am.
Sai almajirin ya ce, ah to ai ko malamin mu zai iya ma wannan maganin. Sai ce to shikenan. Aka zo gurin malam, sai malam yana rubutu. To ka san girmamawa irin ta dan Bahaushe.
Bahaushe, na'am.
Sai almajirin na ya ce wa mutumin nan, yi shiru, bari malam ya gama rubutu, in ya gama rubutu sai mu mai magana.
Na'am, sai an mai bayani.
To ka san a ƙarshen rubutun allo da alƙalami zaka je na ƙiyaw in aka je, yawwa, in aka je ƙarshen kumsa haka ko ko za a nuna za a rubuta Yawwa, wau a ƙarshe da sauransu.
Idan ta Ko irin Allah mai kyau, ha babba da waw.
Kawai yana ji a ƙarshen nan yayi ce ƙiyaw, sai ce a malam wallahi ita ce a raina. Malam kawai ya ci gaba da rubutunsa. Yana rubutu yana karantawa. Sai ya ƙara ji ya ce "Ƙiyaw." Sai ce wallahi tallahi malam ita ce Ita ce a raina, wallahi ita ce.
ce a raina. Na'am.
Sai malam ya gama rubutu ya ce kai menene? Sai ce wallahi alƙalaminka da yake cewa rakiya.
To shi
Ai wai Rakiya.
To sunanta ke To shi ji alƙalamin na kiran Rakiya.
Ya ce to sunanta Rakiya. Eh, ka san abu idan mutum abu yana damunsa a zuciya, to duk abin da ya sai tunanin haka.
Yana abu a shi, na'am. Na'am, ka san ko mutum ne a rayuwa, idan yanzu mutum ya kwanta da abu a ran shi, zai mafarki abin ka gan shi zahiri.
Kwarai.
Kaga ga abin nan ana yin shi saboda me ya kwanta da abin a cikin ran shi. Ka san duk abin da ke cikin ranka, raba kanka da soyayya, malam.
Kwarai sosai.
Soyayya.
Shi yasa wani malami yake cewa a wai wani ɗalibinsa ya zo ya tambaye shi, malam ina son na yi mafarki da manzo sallallahu alaihi wasallam amma kullum ba na yi.
Na'am.
Sai ya ce to yanzu bari in baka yadda za ka yi.
Na'am.
Ya ce in za ka kwanta bacci ka ci dambu, kar ka sha ruwa.
Na'am. Na'am.
Sai ce to, ya ci dambu ya kwanta bai sha ruwa ba. Sai yake tunanin zai mafarkin manzon Allah, sai zo ya ta mafarkin ruwa.
To tun da an ci dambu ai dambu zai da ruwa.
Kwarai kuwa, ya ta mafarkin ruwa. Sai zo ce malam, to malam, jiya fa na ci dambu na kwanta ban sha ruwa ba, ina ta mafarkin ruwa, ban yi mafarkin manzon Allah ba. Sai ce to yadda kai abin da za ka sha ruwa ba ka sha ruwan ba, to haka in kana son ka ga manzon Allah ka yi mai biyayya, ka yi aiki, ka yi aiki, ka yi aiki, ka tuna da shi, ka tuna da shi, to in ka kwanta bacci yana ranka sai ka kai mafarkin shi kai tsaye.
Kaji hikima ta manya.
Hikima ta manya sosai ma.
Kaga maimakon a bashi sirrin da zai je ga annabin kai tsaye, sai aka ce mai harin wannan abu. Kaga tunda har yayi taka, tabbas haka ne.
Kwarai kuwa.
Kaga kamar wancan, kamar ana ta daga mana hannu lokaci yayi, shi ma wannan wata mata ta je wajen wani boka tana so a mallake mata malamin. To shi malamin na Allah ne, ba boka bane, amma tun da ya taka kwanta sai wani abu. Ya ce tana so, yana so ta je ta kawo mashi kan, ta kawo mai kan maciji irin kubaran nan katuwa.
Katon nan, eh.
Ta ce ta yanzu ya za a samu kan macijin nan? Kawai sai ta je bakin ramin maciji, kullum ta bashi abinci, kullum ta mai, ta kula da macijin nan, ta mai har macijin nan ta kai ga yana aituwa gaban ta ya ci abinci saboda kula da take bashi ya ci abinci mai kai, ta kai ga cewa tana iya taɓa wannan macijin saboda yanayin ta kula mai ya da ita, tana bashi kula, tana mai, ta kai ga har ta kawo macijin, ta kawo kan wannan macijin.
Ya salam, to kaga wannan ba ƙaramin abu mamaki ba.
Yawwa, tana kawo malamin sai ya ce yanda kika yi har kika yaudari wannan macijin kika yanke mai kai, haka zaki je ki ma mijinki a gida.
Ya salam.
Ba boka ba wani malami.
To, kaga wannan shi ya kawo mu ƙarshen shirye-shiryenmu na wannan rana. Da fatan masu kallon mu da sauraron mu sun faɗaka kuma sun amfana da dukkanin abubuwan da suka ji a wannan rana ko kuma a wannan zango namu. Da fatan za a ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, da kuma WhatsApp, da Instagram,
Twitter, da YouTube, da sauran kafofin sadarwa na zamani.
To wannan shine ya kawo mu ƙarshen wannan shirye-shiryenmu. A madadin dukkanin waɗanda suka taɓa mana na'ura kuma suka yi ƙoƙari suka sada mu da ku kamar yadda kuke gani, su Malam Zawawi da sauransu, da kuma waɗanda suka riƙe mana dukkanin sassan sadarwarmu, muna musu godiya, muna miƙa muku godiya ta fatan alheri da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu. A huta lafiya, sai wani lokacin idan Allah ya kai mu.
Ta Fulani sai Jango.